Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda a daidai nan kuma za mu yi sharhi ne a kan wa'inan kan da muka karanto muku tare da bakon. Barkamu da dawo.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a yau kuma a wannan gaba mun karɓi bakuncin Dr. Suleiman Abdullahi, wanda masanin harkokin wato siyasa da kuma tattalin arziki, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da shigowa cikin shirin na.
Rabi, barkan mu da safiya yau. Mun tashi lafiya.
Ramadan.
Lafiya lau, mun gode Allah.
To masha Allah.
Barka da safiya.
Barka. Fa'iza, ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla. To mu fara da akwai rigingimu sosai na siyasa da suka addabi, suka mamaye waɗannan manyan jam'iyyu. A baya mun ga yadda jam'iyyar PDP ta samu matsala bayan zaɓe, inda ta rasa shugabanta na ƙasa Iyorchia Ayu, wanda kuma har yanzu akwai rigingimun cikin gida ɗin da ba su gama kammaluwa ba. Akwai kuma rigingimu a cikin jam'iyyar APC gashi nan wanda ana ta takun saƙa, har ma an naɗa wani kwamiti da zai duba wannan rigima, wanda wasu tuni suke kira ma da Abdullahi Adamu ya sauka daga mukaminsa. Tuni kuma jam'iyyar Labour ta dare gida biyu ita ma, inda kuma kowane ɓangare ke kiran kansa a matsayin shine halartaccen shugaban jam'iyyar. To waɗannan rigingimu me yasa sai bayan zaɓe suka taso? Ya kamata a ce kafin.
Ai Alhaji Umar, in aka duba ita fati na 'yan Najeriya, za ka duba aka ci zaɓe, da wanda suka ci zaɓe da wanda ba su ci ba, za a samu rigimu da yawa a cikinsu. Me yasa? Yanzu ne da ya kamata ma su samu haɗin kai, a zo a duba. Kaga akwai in aka gama duk ayyukan da za ka yi a rayuwa, akan duba assessment report, a duba ya tafiya aka yi, ina aka yi kuskure, ina ya kamata a gyara tun kafin wani zaɓe ya sake zuwa. To kaga yanzu abin da suke gani ya kamata na da gwamnati. To yanzu ana cece ku ce a kan party, abin da yake kawo wannan san rai ne, ba wani abu ne, ba gyara ba ne. Kowa na nema me ya rasa can baya. To yanzu shi wanda bai bashi nashi kasan ba, to shi ba za ta taka mai birki. Akwai wanda yanzu za su fara rubuta petition, an ci kuɗi kaza, an yi kaza, an ba yi daidai ba. To me yasa kafin lokacin wanda kuka san cewa bai dace ba, bai iya ba, me yasa ba ku faɗa cire shi ba sai da aka gama zaɓe? An riga an ci zaɓe, yanzu a ce wai yanzu Abdullahi da mu shine yanzu ya ci kuɗi, shi sai Abdullahi da ya ci kuɗi ko bai iya aiki ba, za a cire shi. Duk ba shine magana ba. Abin da ya kamata a yi, ni a ganina, in za a yi gaskiya kuma a mai adalci, an riga an ya zo har ya tsaya ya samu ciyaman na APC, an zo an yi zaɓe, kun ci zaɓe, duk yanayin abin da ake ciki an riga an yi amfani da me ilimin, sai daga baya ku ce akwai ya samu matsala.
Sai daga baya
A'a, a tsaya tukunna. In a duba shi gwamnatin mai ci wanda aka riga za a naɗa shi ba, in ya riga aka gama komai, sai a zo a zauna da gwamnati mai ci a wannan lokacin, to da kwamiti, sai a zauna a ga ina aka yi kuskure. Lokaci za a gane cewa ai Abdullahi da ka yi kuskure a nan, an kashe kuɗi kaza bai kamata a kashe, to saboda haka ka riga ka yi ƙoƙarin, to mun gode maka, sai a ya bashi takardar yabo, sai ya koma je ya zauna.
To amma ba jafa'i irin
Ba jafa'i irin wannan ba. Mutum ya riga ya gama aka ka zo kana bata mai suna ga kuma a cikin siyasan ga fatin ka, wannan bai dace ba. Ba da shi ya kamata a yi mai godiya ba. Gaskiya ni a gari na ba mai adalci ba. Duk abin da yanayin da ake ciki, a bari tukunna sai gwamnati ta hau, kowa a san cewa ga alƙiblar wannan gwamnati. Shi ma alaƙa ina zuwa in kai ka, Abdullahi Adamu fa ba yaro ba ne a siyasar Najeriya.
A ƙwarai kuwa.
An jima ana yi, ya yi can baya sosai, ba abin nan ba. Lo ya yi minista, ya zo ya gwamna, ya yi ya kama a kwamiti daban-daban daban, ya hau kuma ya goranci Najeriya, ba a nan ba, a ƙasashen waje akan zancen agriculture. Akwai lokacin da ke chairman na Farmers Association of Nigeria. To kaga in ka duba Abdullahi da ka duba tarihinsa sosai, na san shi tun lokacin da ke gwamna na Nasarawa State, mutum ne wanda yake da basira da ilimi yadda ake tafiyar da abin siyasa. So ni a gani na, in za a yi mai adalci, An riga an ci zaɓe da sunansa da aikinsa da fahimtarsa na siyasa. A bari a gama komai, in ma ya kuskure sai a yi shi zancen gida. Kar a fito tiri a tona juna asiri. Yadda yake ganin nashi ma yana ganin na wayansu haka. To kaga za ka karya siya abin da ya fati kenan. Tun yanzu bai kamata ya wannan ba. In kuma ka duba na su PDP, tun da ma can asali suna da wannan matsalar. Abin da ya kara bara basu a tsakanin suke aka samu wayannan gwamnoni guda biyar wanda suka fita kenan. Abu akan wannan rashin yaddan shi ma a Kwankwaso, Rabi'u Musa Kwankwaso Rabi ya fita ya je kafa nasa NNPP kenan. Ka gane ko? To abin da ya kawo wayannan tun zancen Ayu ba yau aka fara ba. Saboda haka wannan zancen yana nan, so dole za mu ga cewa wannan fitina rigingimu nasu zai ci gaba bayan zaɓe, musamman da aka zo aka yi yanzu na ci bai ci zaɓe ba. Ka gane ko? To zai fara bankutowa, kowa zai gan shi da wani fuska daban-daban daban. In zancen Labour Party ne, wannan abu da ne muka gani cewa shi yana nuna rashin gwaninta da rashin fahimta na shi Peter Obi.
To ta yaya?
Ta yaya? Very good. Kaga yanzu nan shi Peter Obi ya jama fatin baƙin jini. Labour Party tun yanzu an santa, in kana zancen bayan APC ko PDP a lokacin party da aka yi magana shine Labour Party. Har kasan Yarabawa, har kasan kudu da arewa tana dan karfinta. To yanzu nan da ya kawo zancen addini cikin siyasa.
To shine
Shine abin ya riga ya karya wannan fatin ga baki ɗaya. To ya riga ya zama faraka ko firaku cikin su 'yan fatin. To abin da ake nema yanzu nan, sun riga san cewa wanda suka kashe kuɗin su suka zama ma fatin kuɗi har zuwa yau ɗin nan, kafin shi Peter Obi ya tsaya masa abin nan matsayin abin nan shugaban shi ne shugaban wannan party din, abin da ake ciki yanzu ya riga ya bata musu duk tarihin su, record din jarin da suke zuba wannan party. Yanzu kawai yanda Obi zai tafi daga wannan, shi ma haka partin zai tafi a abin nan, ba wanda zai sake zuwa ga wannan partin da mutunci. Abin da ya sa suka rabu kenan. Gaskiya tunda wannan illa da Obi ya ma fatin nan, duk wanda ya je wannan fatin zai shafa mai bakin jini ne. To kaga abu saboda haka aka samu baraka. Barakan ba za a ga cewa a hankali ita fatin ma za ta mutu, sai dai a sake farfaro da ita ta wani hanya ko ta wani suna daban.
To wato amma kuma su ma suna cewa dalili shine ai ita ma jam'iyyar APC ta yi addini din tunda ta zaɓe musulmi da musulmi. Me bambancin wancan da wannan?
To kaga ita APC abin da aka an samu Muslim Muslim ticket, ba ga Tinubu ko shi Shettima yana shiga masallaci na ce mu musulmi musulmi a ba musulmi kawai kar abin nan. A'a, sun haɗa kan al'umma ne ga baki ɗaya. To abin da ya sa mutane shugabanni da yawa wanda suka yi 'yan siyasa da 'yan kasuwa a Najeriya yanzu da ma wanda suke aiki a gwamnati suka yi ritaya suna magana cewa ba taɓa samun ɓarraka na rashin jituwa, rashin daidaita cikin addini a cikin siyasa kamar wannan lokacin ba, wannan shekaran. Me yasa? Duk wancan Peter Obi ne, ba wani abu ba ne. To in gaya muku, kwanan nan wani babban pastor ya fito, Pastor Mbaka, yana ba da haƙuri cewa su Kristawa, su bishop, su overseers sun yi kuskure al'amarin su suka yadda aka yi amfani da coci wurin siyasa, cewa abin ya taba musu kuma ya rage musu mutunci, kuma gaskiya tsakaninsu da Allah ba abin da ya dace ba ne. Suna ba da haƙuri kuma suna neman gafaran jama'a, har nan neman gafaran Allah. To ka gani wannan yadda ne cewa an riga an yi kuskure, kuma 'yan Najeriya abin da suke so duk lokacin da aka yi irin wannan kurakuran kuskuren, ba lallai cikin siyasa ba, ko ina ne, ka fito ka nuna cewa mun yi kuskure, a yafe mana. Ba zai sake
Amma ana zaton Peter Obi zai iya fitowa ya hakan?
Fitowar da ya yi ya riga ya nuna cewa shi Peter ba dan siyasa ba ne, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya riga ya nuna cewa ƙarancin iliminsa, sanayansa a tattare da abin nan siyasar Najeriya. Kuma yana nuna cewa shi har ila yau yaro ne wanda ma yake rarrafe, ballanta ne a ce ya tashi ya tsaya zai tafi, ballanta ya gudu a cikin siyasar Najeriya.
To amma akwai alaman zai iya ba da haƙuri shi ɗin ma ya nemi ahuwa?
Zan in ya nemi haƙurin jama'a za a yi mai afuwa, amma ba za a sake yadda. Tunda shi ka samu yaddan mutane daban ne. Kuma a yi maka afuwa daban, an maka yadda, amma mutane za su manta ba. Duk abin da aka an riga an rubuta shi a cikin tarihin Najeriya yanzu nan. Kana zance akwai abin da aka fito, na ga wani T-shirt da aka yi ana cewa "Yes, yes daddy" da sunan Peter Obi. Kaga wannan an riga an yi document, ya riga ya shiga cikin abin nan archive tarihin Najeriya. To ba wanda zai iya wanke shi, ba wanda zai iya cire shi. To kuskuren da yake nan, to ina ba da shawara ga 'yan siyasa, akwai kuskuren da in ka riga kai a rayuwa, musamman 'yan siyasa, ba za ka iya wanke shi ba.
To tun da ka zo wannan gaba, mu kalli kalamansa da yake cewa amma ana matsa masa lamba da ya yi gudun hijira zuwa neman mafaka a wasu ƙasashe. Watakila masu kallo da lura da al'amura suna ganin cewa idan gwamnatin Tinubu ta zo, wanda dama ita aka yaƙa kuma ita ake zargin an yi mata maganganu marasa daɗi, kamar za a iya kama shi.
Shi Obi, abin maganganun da ya yi da shi da mate abin mataimakin Datti bayan zaɓe, wayansu maganganu da suka yi cikin ɓacin rai, cikin kuma rashi da irin cewa su ba abin da suka zato ba kenan. Ya ka gane ko? Yes, sun ɗauko siyasa na gan cewa da yadda suka ɗauko shi da philosophy ɗinsu cewa sun tsaya a cikin tsakiyar matasan Najeriya, suna gan cewa za su samu goyon bayan. A lokacin nan matasan Najeriya su suke da rukuriya da yawa a Najeriya. Su suna ga cewa an suka samu yardan su shikenan. To sun zo sun samu disappointment, to wannan abin kamar mafarki ne yana damun su.
To za su iya faɗin komai.
Ba za su iya faɗin komai, amma daga baya an suka huce za su ga cewa duk abin ya faru sun yi kuskure, kuma daidai ne abin da 'yan Najeriya suka yi musu. Ka gane ko? To da abin da ake ciki ba wani abu ba ne, kamar yadda fara baka yayi, shi Obi ya fito, mun yi kuskure, mun ɗau zancen siyasan nan ba yanda ya kamata mu ɗauke shi ba, a mana afuwa, a mana gafara, ba zai sake faruwa. Duk da zancen da muka yi, kowa sai a nemi gafaransa. To ni kuma in zan duba wurin Tinubu aka hada, ba abin da zai kore shi kasan waje. Kai da kar ga ka ci mulki, Allah ke bayarwa.
Kuma ya baka.
Kuma ya baka. Za ka nuna fahimta da yadda da godiya, ka yafe ma kowa wanda ya faɗa ba daidai ba, wanda ya ba daidai ba, tunda shi Peter ɗan Najeriya ne. Duk da aka yi, in ka hau kana shugabanci ƙasar nan, za ka yi shugabanci na kansa. To me yasa ba za ka yi mai uzuri ba? Dan adam akwai ajizanci, musamman kuma wanda ya fito ya zuba kuɗinsa kuma ya samu mabiye har suka kai biliyan 6. Ai ba ƙaramin mutum ba, ƙaramin magana ba, ƙaramin mutum ba ne shi ba, ya ƙoƙari. Saboda haka kai mai afuwa. A cikin afuwan da za ka yi mai shi ne za ka samu a cikin mabiyunsa su ma za su yadda da gwamnatin za ka kafa.
A ba su mukamai.
A baka, a ba su. In ma na akwai abin da ake kira a abin nan government of opposition. Ka kira duk wanda ba su yi da kai ba, ba su yi supporting ɗinka ba, ka ce to kai Peter Obi zo, Atiku zo, ku zauna da shauran party partin yan party din. Akwai abin da ake kira manifestos. Inda ka ci abin da kake so ka yi, kowa ya bani manifestos ɗinsa, zan kira ku, me shawaran ku? Sai ka duba manifestos ɗin nan, wannan ina son amfani da shi, ta yaya za mu yi shi mu yi nasara, tunda a cikin rubutun ka yake. Ka gane ko? In kana ko makiyinka, in da abin alheri wanda zai amfane ka hannun makiyanka, in ka gan shi ba za ku koye shi ba, a'a, kar ka ƙi shi da wannan alherin da yake tattare da shi, ka bi shi a hankali, ka karɓi wannan alheri ɗin, ka haɗa da naka, kaga zai sa ka ƙyalli. Ka gane ko? Kuma zai sa mutane su yadda da kai cewa kai da iliminka da basirarka kai ka karɓo a hannunka kana fahimta. To kai za ka kalla ba shi za ka kalla ba. Lokacin da zaka gudanar da wannan abin da yake cikin manifesto ɗinsa, ba wanda zai tana cewa ai ba daga cikin Peter Obi ne, a'a, jama'a kawai da kai ake kallo. Saboda haka ni yanzu nan akwai aiki wurin Tinubu, duk da ma ya yi gwamnan Lagos ya ba da shi excellent 100% abin da ake gani a wannan lokacin, amma yanzu gaskiya akwai aiki a gabansa. Kar ka watsar da kowa, kuma ba kowa da suke maka irin fadanci, suke maka kirari, ba dukan za ka yarda da su ka kira su ba, a'a. Akwai wanda yanzu ka san cewa wanda ba su yarda da kai tun asali ba, su akwai abin da su ma suke so ne su nuna cewa sun iya. To wannan abin ka duba, sai ka ɗauka a ciki wanda zai ma amfani, kai maka amfani da shi, ka yafe mutane, ka kira su a haɗa gwamnatin tarayya. Dama ta gwamnatin tarayya ce, ba na mutum ɗaya ba ne. A haɗa gwamnatin tarayya, a haɗa ƙarfi, saboda yanzu nan in ya bar gwamnati za a kalle shi ne a matsayin shugaba na Afirka ga baki ɗaya, ba na Najeriya ba. In Allah ya bar mu rai da lafiya, yanzu tuni muna gamawa, ba za a ɗauke shi shugaban ƙasar Najeriya kawai ba, a'a, wanda ya shugaban ƙasa na Najeriya, ita ce babban ƙasa da aka sani da Afirka cikin baƙaƙen fata, to wurin miliyan 250 ko 80, ka gane ko? To abin da muke gani yanzu nan shine in ya sauka rai da lafiya bayan shekara 8, in Allah ya yarda, to ya zama shugaban ƙasa Afirka ne gabaki ɗaya. Saboda haka zai yi taka tsantsan a duk abin da zai gabaki ɗaya.
Duk takun da zai yi sai ya duba ya cikin basira.
To dakta, mu duba maganar shi Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban kasa. Wasu na ganin maganganun nasa a lokaci guda tufka ne da warwara, don yana cewa zaɓe ne da ya zo da abin kunya, a lokaci guda kuma yana ba gwamnatin shawara cewa ga abin da ya kamata ta yi.
Kaga shi Obasanjo, in kana zancen sai dai na yi dariya. Ka gane ko, shi Obasanjo abin da ake ciki, ya kamata yanzu a samu manya da za su kira su natsar da shi, ya zauna a natse, a gaya mai zancen Najeriya ba zancen wasa ko wasan yara a yi jifa da shi.
Amma waɗanne manya kenan
Ka gane ko, yanzu na akwai banyan za kiran shi, ko Theophilus Danjuma zai iya kiran shi, akwai irin manyan man da suka tare shi ko Su Yakubu Gowon, yes, Yakubu Gowon ya girme shi.
ma Yakubu Gowon. Sosai.
Za su iya kiran shi. Akwai tsofaffin soji da suke har yanzu wanda ma suna da ƙarfi fiye da ƙarfin ma da yake da shi. In ka duba tarihin shi Theophilus Danjuma, akwai tabbata na karanta The General That Make Other Generals. Shi ne general da yiwo general da yawa, kuma bai so ya zama shugaban kasa ba. Inda Theophilus Danjuma ya so ya zama, da ya zama shugaban kasa, da ya zama. Kin gane ko, abin da ake ciki mutane su gane, akwai wanda za su iya kiran shi gaskiya su yi mai nasiha. A'a, zancen Najeriya fa kasa yake magana, kana zancen mutane wanda suka haura miliyan 200 da wani abu, ba za a kai wasa da hankalinsa ba. An riga ka gama wa'adinka, an baki girmanka da yadda da komai lokacin da Allah ya baka a cikin ƙasar nan, kuma duk abin da kake nema ka samu a cikin soja, a cikin farin hula, duk wannan ka abin nan ka riga ka kalle su kuma ka samu. Abin da ake ciki yau, ka ce a'a ba kai bane, ba ka yarda da wannan ba, jibi ka zo ka ce ka yarda. Kaga wannan yana nuna alafan in ma za mu ce tsufa ne ya zo ma, ka gane, to ka koma ka je ka zauna ka dinga hutawa, ka daina sa baki a cikin abin nan, ka bar mu wanda suke cikin harkar Najeriya su gudanar da harkar abin da ya kamata. Kai ne zaka rubuta leta yau, gobe ka ce a ba yi daidai ba. To kai lokacin da kake shugabanci, leta nawa aka rubuta maka? Wa rubuta? Gowon ya taba rubuta mishi leta? Gowon bai taba rubuta ba. Da ya dawo, duk abin da yake takama da shi, Janar Ibrahim Babangida na nan, shi ma abin ya shiga wancan ƙasar nan a mulkin soja.
Shagari ma
Shagari lokacin yana nan. Shonekan yana nan. Sun taɓa rubuta mai leta? Me yasa zai fitina, zai dinga fitinan mutane? Shugaban kasa yana nan yana harkar kana abin nan. Ka je yana da lokacin da aka zaba musu su wanda suka yi shugabancin ƙasar nan, ku zauna da shugaban kasa mai ci yanzu nan, ku ba shi shawara. Ba sai ka rubuta leta kai ka abin nan ba, a'a, in ya yadda, in ba ko ka rubuta leta in ce bai zai ba, ba zai yi ba.
Gaskiya.
Mulki na hannunsa. Abin da ya sa in ka duba, ni zan jinjina mu Babangida, lokacin da throughout lokacin da Abacha yake gwamnati, Babangida shuru ya da bakinsa. Kuma lokacin da shi ina chief of staff din abin nan Babangida, ina shi ne Janar Sani Abacha a lokacin. To kaga lokacin akwai kusanci tsakanin su sosai. Da zai tafi, mafi babba a cikin sojan Najeriya shine Abacha. To duk lokacin kuma suna akwai kusanci tsakanin sosai. So tsayan gaya maka, da Abacha ya hau, ka san Babangida bai taba wani korafi akan abin nan Abacha ba har mutuwan Abacha. Da Abdulsalam ya hau, kawai shi ya shura bakinsa, ba ruwansa, ya riga ya gama lokacinsa. In ka zo ka nemi shawara, zai baka shawaransa tsakaninsa da Allah a cikin siyasar Najeriya, abin da ake tafiyar da su. To ka gani wannan shi Obasanjo ya kamata yanzu ya dubi girmansa, ya dubi irin darajar da aka bashi ta abin da ya samu na shugabancin ƙasar nan, ya zauna ya bar mutane, wanda ya zo ya musu addu'a, wanda ya suka tambaye shawara ya ba su shawara tsakaninsu da Allah. Kai ne yau ka je ka ɗauki Obi, ka ce in ba shi ba ba wani, ka yi ta zage zage, ka ce a'a wannan yayi kaza, an zo kuma an gama zaɓe ba shi ya ci ba, ka ce a'a zaka ga gwamnati shawara. Tun asali wani shawara zaka, me yasa lokacin nan baka shawarci Obi cewa ya daina duk wayannan zage-zage fitinan ba? Me yasa ba ga mai daina zancen siyasan addini ba? Shi Obasanjo da ya zo, wa ya kawo shi? Kirista ne suka kawo shi? Arewa ne. G13 da aka yi forming PDP da shi, G13 nan suka a lokacin duk G13 nan yawancin su musulmai ne gabaki ɗaya, kuma daga arewa. Suka je ka fito da prison da hannun shi Babangida a ciki, aka je aka ɗauko daga prison, aka ba aka miƙa mai. Lokacin waye magana? Ba wanda ya magana. To me yasa shi kai abin da muke gani kawai gaskiya ni inda yana yiwuwa duk sarakuna na ƙasan Yarbawa Su kira shi, su gode mai, duk da ma sun ce ba ba ya rabe bane, amma tunda ƙasarsa yake, su yi mai magana, su bashi nasiha, ya je ya zauna.
Oh, su gode masa.
Ya samu albarkatun da yake nima a duniya ga baki ɗaya, ba abin da Allah bai mai ba. Ana daraja shi a Najeriya, ƙasan waje, Afirka gaba ɗaya duk ana daraja shi ko ana mutunta shi. To ya je ya zauna shi da bakinsa kawai, wanda ya zo ya nemi shawara ya bayar, wanda ya zo ya nemi addu'a ya mai addu'a.
To Allah ya sa zai ji wannan kira.
Amin.
Mu kalli batun janye tallafin mai, wanda shine yanzu batu mafi girma da ya sanya fargaba a zukatan 'yan Najeriya cewa idan fa aka janye wannan tallafi, to fa kusan litan mai sai ya doshi naira 800, wanda kuma idan haka ya faru to za a iya shiga matsala. Amma duk da haka gwamnati tarayya ta ce ba wani abu ba ne, ta tanadi wasu kuɗi daga Bankin Duniya wanda za ta riƙa rabawa talakawa a Eh, don rage wannan raɗaɗi.
Domin rage raɗaɗi.
Ya kake kallo? Da haka ƙungiyoyin lebo da abin nan na kwadago da sauransu duk sun ce ba su.
Ai Alhaji Umar, ka gane ko, ni akwai wani karin magana da muka karanta a littafi. Aka ce kaga tsohuwa, ba ka yaudaranta ka yi zina da ita sau biyu.
To.
Tsohuwa ba, ba ka yaudaranta.
Saboda ta san jiya.
Jiya.
Eh, ta san kuma yau.
In ka fara taku kawai ta san maganar da kake yi. Ka gane ko, ba za ka yaudaranta zuwa wurin kwanciya sau biyu ba. Ka gane? To yanzu bari in gaya maka zancen tallafin mai, tun yaushe, tun da gwamnatin nan ta zo ake zancen tallafin mai. Kuma tana cikin abin da shi wannan gwamnatin ta yi kamfe da shi cewa talakawa na zuwa za a cire tallafin mai a gyara gashi gashi, kuma mai zai yi sauƙi. Tun wannan lokacin kuɗin da suke nemo yanzu, me yasa da aka kafa gwamnatin nan shekaru 8, kusan shekaru 7 da ya wuce, me yasa ba su nemi wannan tallafin su gyara bututun mai ɗin gabaki ɗaya ba, refinery ɗin?
Lallai.
Sai yanzu da shawarar musu wata ɗaya su tafi. In sun karɓo kuɗin, wa za su bawa? Nan da wata ɗaya da rabi duk minista ɗin za su yi resigning. Minister of Petroleum for State ya riga ya resign, ya tafi zai nemi gwamna a Bayelsa. To yanzu nan da wa za a yi? In ka karɓo kuɗin, za ka yi shi ne hanya rabi ka tsaya? Ba irin waɗannan ayyukan za ka abin nan ba. Inda akwai su za a gyara su da cikin hand over note, ka cewa ga abin da muke so mai lokaci ya ƙure mana, sai ka ba gwamnati mai zuwa.
Eh, to kamar hakan suke son su, tunda an ce sai watan Yuni, June kenan za a cire Bayan an mika gwamnatin.
June za a cire ta.
To amma lallai abin da wannan gwamnatin ta tsara wa gwamnati mai shigowa dole sai
To ai Alhaji Umar, ina gani kamar ka riga ka hada komai ne kawai kana mika mata ne ta yi abin da ka ce ka sai. In ba ta yi ba zai zama matsala ga gwamnatin mai zuwa. Kai ka da wa'adin da aka ɗiba maka na shekaru 8 ba ka yi su ba. Sai yanzu kana shirya za ka ba gwamnati mai zuwa. In kuma ba ta yi ba sai ya zama matsala tsakaninsu da su abin nan 'yan ƙasa. Ka ga wani tarko ne ni a gari na.
Tarko ne.
Tarko ne, babban tarko. Su me yasa ba su yi ba? Bututun mai ɗin refinery ɗin nawa ne, me yasa ba su gyara ba? To me yasa ba su gina su ba a cikin shekaru 8? Ka kasa gina sabon refinery da duk wani abubuwan da muke magana a cikin shekaru nawa shi abin a Dangote gina refinery ɗinsa?
Shekara 2.
Shekara 2. Kuma a ƙasar nan fa Dangote ya nima kuɗinsa ya zama mai kuɗi, ya zuba jari, ya zama abin da ya zama yanzu a Afirka gabaki ɗaya, duk duniya gabaki ɗaya. Yanzu za mu ce Dangote ya fi Najeriya kuɗi? Refinery da ya kafa ba saboda mai ɗin Najeriya kafa refinery a Lagos ba? An ba na mai a Najeriya, kana ganin shi Dangote zai kafa refinery a Lagos? Kaga ba zai yiwu ba. Abin da ake ciki duk rashin gaskiya ne tattare da wanda suke aiki da wannan gwamnati a cikinsu, ba dukansu ba, wayansu. In ba haka ba, in dai mutum ɗaya ko mun karfinsa, ina gaya ma ba yanda za a yi jama'a mutum ɗaya ya fi gwamnatin tarayya ƙarfi.
Ba zai yi ba.
In dai Dangote zai gina refinery cikin shekara 2, ashe gwamnatin Najeriya za ta iya gina refinery uku cikin shekara 8, irin wannan na Lagos din.
To. Wannan dai ba hanya ce mai bullewa ba.
Wannan ba mai bullewa bane, ka gane? Inda a ce an riga an gama gina refinery irin na shi Dangote guda uku, dan Dangote ya zo ya gina nashi ya zama guda huɗu, za ka ce aka cire subsidy, ka ce wannan tallafin da ake ma jama'a ga baki ɗaya kowa ya kawo nashi. Akwai modeling refinery da ake, model refinery, irin refinery ƙanana ɗin nan. Akwai refinery da ake da shi wanda aka riga aka gina akan jirgi. Jirgi zai zuwa a kan ruwa wurin da ake bin high abin offshore ko onshore, ya tsaya a wurin ya refinery, ya baka product ɗinka ka tafi ka biya shi mai hanyarsa. Ka buɗe hanyoyi da yawa wanda za a iya refinery kun ba illegal ba, mutane na yi ko ina za a ga mai. To in ka ga dama ka sayar da naka naira per lita, lita ɗaya naira 5, naira 20, zan jan saya duk wanda na ga dama, ba ruwan gwamnati a ciki.
Amma A yanzu ba lokacin
Market is an open market. Ba lokaci ba ne. Wa'annan matsayin ba mu kai ba. Abu takura guda biyu ne: za a takura ma jama'a, za a takura ma gwamnati mai zuwa. Kuma gaskiya, kuɗin nan da suka je suka aro, in suka aro shi, shi kuma wannan wani nauyi ne a can aron da muka yi can baya.
An ce wai kamar kyauta ne fa za a bayar, wai grant.
Malam Umar, yau fa in kana zancen grant da kowane daga kowane ƙasa, in gaya maka, ba gwamnati ba sani ba, ba ruwa ba kuɗin da cewa banza ne kawai, akwai kuɗin da za a yi kyauta da shi. Grant ɗin nan da aka baka, wallahi za a karɓa so ukunsa ta wani wuri. Ana baka ne ta hannun dama, ta hannun hagu ana karɓa, a ninka shi so uku. Wani grant? Su wanda suka baka grant ɗin, 'yan ƙasan sun gama jin daɗi, sun ci sun ƙoshi, ba abin da suke buƙata. Kai ne aka ga kake buƙatar grant.
Wato akwai manufa ke.
Akwai manufa sosai, ba kaɗan ba. Su je su duba me wanda suka ba su grant ɗin, me suke nema tattare da su. Wanda ya baka grant, an gaya maka, a wannan mutumin tsohon shugaban ƙasan America, na manta sunan shi, wanda ya ba ina ji wanda ya ba Obama.
Ok, wanda ya ba wa Obama, Clinton kenan ko Bush?
Yawa. Clinton, Bill, abin Clinton.
Bush ne ya ba wa.
Ah, Clinton nake.
Clinton ne.
Clinton nake magana. Clinton ya ce, ku ji sosai, ya ce in kana so ka yi controlling ɗin kowane irin mutum, har da yanayin siyasan ƙasan da garin, the first thing da za ka yi, ka yi control ɗin economy ɗinsa. If you want to control anybody, any nation, control his economy first. Ka je ka shiga wurin da yake samu, yake sha, tattalin arzikinsa, ka yi controlling, ka bashi.
Tattalin arziki, eh.
In ka gaya mai, to duk abin da ka ce mai yayi zai yi.
Lallai kuwa.
Mutum ya zo ya baka abincin safe, ya baka da rana, ce oh, baka da kuɗin cefane, to me yake damun ka? To ga kuɗi na baka na cefane na shekara ɗaya, da kai da iyalinka, komai da yara, kuɗin makaranta na biya maka. In ya ce yanzu ka je ka samu PDP, za ka je ka samu ko ba za ka samu su ba?
Lallai za ka To dakta, bari mu
In ka ce ka samu APC ba, za ka je ka sa. Kaga tsoron da ake ji kenan. To gwamnati sun ga duba wa'annan da wani manufa aka ba su. Ba wani ta ƙasa da za su tara kuɗi wurin miliyan 800 a zo a ce wai an tallafa, suna son ƙasar mu. A mun gode musu, su zo su gina mana refinery. Ce to an dai za su mana gaskiya, ka gane ko?
Ku zo ku gina.
Su zo ku gina mana refinery guda biyu, ce mun ba ku kyauta. Ni abin da nake gaya ma ƙasashen da suka samu ci gaba a duk duniya, ran da suka tashi suka ce mun gane Afirka wa abin da kuke ciki yanzu nan, tallafin da za mu dinga baku ba ara kuɗi za mu baku ba. Yanzu kamar Najeriya, abin da ya fi damun ku shine zancen rashin wutan lantarki, ko ba haka ba? To za mu zo mu gina muku electricity power energy wanda za ku samu 40,000 megawatt. Ko ka gane ko? A kowane lokaci 24 akwai wuta a Najeriya. To ku zo ku yi mana ku wuce, kar ku ba mu kuɗi.
Amma ba a ɗauko kuɗin.
Ba ɗauko kuɗin a ba mu. Sun san nan kuɗin ai ba abin da suka so a yi ba da shi za a yi ba. Za to an zo an ba kuɗi, shekara na zagayowa, bashin da yake kanka an ce ka biya rabin kuɗin da zaka kai musu, kuma ka biya bashin da yake kanka.
Allah ya kyauta. Dakta, bari mu je mu buɗe layuka.
To masu kallon mu, a daidai na a dakace mu, idan mun da za mu shiga zagaye na ƙarshe. Dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu, inda a daidai mun shigo zagaye na ƙarshe inda za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku. Barkam da dawa.
To barka dai dakta, barkanmu da dawa. To masu kallon mu, ga lambar da za ku same mu a kan akwatunan talabijin ɗinku. Ku kira domin ba da taku gudunmawa daga duk inda kuke kamar yadda aka saba. Ga dakta na jira. To kafin watakila kiraye-kirayen su fara shigowa, akwai batun a wannan koran ma'aikata da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ake ganin ya ta da shi a kusan ƙarshen tafiyarsa, ko a cikin wannan makon kaɗai ya sallami shugabannin a ma'aikatu manya har guda biyu da waɗansu a baya da aka yi ta. Wasu na ganin cewa kamar lokacin da ya kamata ya yi wannan abubuwan ya wuce. Me ya kake ganin ya kawo wannan sauye-sauye a lokacin da yake ban kwana da gwamnati?
Ka san Alhaji Umar, in aka zo daidai bakin tashiwa daga gasan wasa ko wani irin kasuwanci haka, akan duba wayansu abubuwa wanda akwai wanda wayannan mutanen da suke rufe tattara suke kare su, wanda shugaban kasa ba zai yi abin da ya kamata ya ɗauka a wani lokacin ba. Wani file yana nan ba a duba shi.
To dakta, ga kira na farko, bari mu abin nan sai mu sake komawa ga wannan tambaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa, wake kan layi?
Na magana Yushau Isa Soja daga Awon Local Government, Nasarawa State.
To Yushau ko?
Hello?
Eh, kace Yushau daga Nasarawa? To an rasa wannan layi.
Daga Lokon Goma.
Daga Loko Goma ko? To gashi nan dai lambobin a lambar akan akwatin talabijin ɗinku, ku kira ku ba da taku guduma. To dakta, kafin watakila kiraye kirayen su ci gaba da shigowa, to ga wani kiran kuma.
Ga wani
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To ina ga akwai
To ko matsalar tangarɗan nan daga wajenmu ne ko daga wajen masu kira ne, ba mu sani ba. Watakila a sake gwadawa dai mu ga ko watakila muna da ƙarancin lokaci gaskiya a yau a cikin shirin saboda kasancewar ba mu fara akan kari ba. To dakta, kana amsa mana wacce tambaya.
Akwai yanayi wanda kowane nan shugaban ƙasa ke da matsala a ofis ɗinsu, Wanda file ɗin da ake magana a kai da an tattara an ɓoye, yanzu nan wanda suke karewa tsakaninsu da shugaban ƙasa watakila yanzu ba sa nan.
To, bari watakila mu ga ko wayan ya daidaita. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Na'am, dawa muke tare?
Eh?
Dawa muke tare?
Kana magana da Malam Lawan Mai Rijiya.
To, Malam Lawan Mai Rijiya daga ina?
Malam Lawan Mai Rijiya.
Malam Lawan Mai Rijiya daga ina?
Lokoja, Kogi State.
Daga Lokoja, yawwa, to mun ɗauka Loko Goma aka ce, daga Lokoja. To, bismillah, muna jin ka.
Abin da ya sa
Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka, muryar tana dawowa.
Kasan shi ya kamata tun farkon farin da yana kan mulki ya kori wanda yake san ba daidai ba, to kuma yanzu da ya kusan tafiya to ya yana sallaman ma'aikata, ai ihu bayan hari ne wannan.
To lalle. To, ka rage akwatin talabijin ɗinka, watakila in ka rage ka sake a neman mu, a ba ma jin ka sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan dai shi ma da alama bai jin mu. To, bari mu sake zuwa ga wata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Gombe, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da shi da abokin aiki da kuma babban bako, ina mai barka da zuwa.
To, yana jin ka, yana amsa.
Da farko ina so in magana ne akan maganan Peter Obi ɗin nan.
To, da wa muke tare?
Kuna tare da Awwal Idris ne daga nan Zaria.
To, Awal Idris, ya Zaria?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To, bismillah.
Yawwa, da farko dai ni yadda nake kallon abun, ina kallon shi ba akan magana addini ba ne.
To.
Abu da nake kallon shi kawai, Peter Obi ya so ya yi wa yau ne ya amfani da su su kansu ma, in ya cimma burin shi sannan sai ya watsar da su.
To, kaji da
A haka na fahimci abu, saboda yanda a har kullum wayannan mutane suke, su suna ganin sun fi kowa wayo, dan su ba su yadda ma yan Najeriya ba ne fa su. Da an yi lokacin da suke faɗa mana su yan wata ƙasa ne nan Isra'ila.
To.
Su daban ne su. Saboda haka wayannan mutane yanzu ya fito fili mun gane ko su waye. Ya kuma rage ga kiristocin Najeriya su zo mu haɗa kai mu san abin da za mu yi. Ba magana ba ne ta addini. In muka sake muka sa addini a ciki, to mun kawo ruguza abin ne gaba ɗaya.
To.
Abu ne wanda ya kamata a kalle shi a mahanga mai kyau.
Haka ne.
Wannan shine. Abu na biyu kuma ina so in magana kan maganan shugaban fati na APC. Shi kuma irin abin da din dindinawan da za a yi mai kenan, ya riga ya gama aiki. A gani na an ci nasara tun da zaɓe ne wannan wanda aka yi wanda ba a taɓa yin irin shi ba a Najeriya. Ko da tun daga 1999 ba a taɓa yin zaɓe wanda muke tunanin an yi zaɓe mai kyau ba, ba maguɗi, ko ma da maguɗin da ya zama kaɗan ne kamar wannan ba. So ya kamata a yaba ma shugaban APC da shugaban INEC. Don shugaban APC su suna da wani abu mai zan kira shi, suna da wani wata mai zan kira shi ne, tunda su ne jam'iyya wanda suke mulki, suna da wata dama wanda za su iya murda wannan abun. Kuma suka bari kamar mu Kaduna State, kaga yadda aka yi zaɓen farko ya zama to PDP ta kwashe kujerun sanatoci gaba ɗaya, PDP ta kwashe mafi yawancin kujerun rep, gwamnan ma da kyar aka sha. To kaga irin wannan suna da ƙarfin da za su iya yi su murɗe, amma ba su yi ba, suka bari. Kuma kaga gaba ɗaya mafi yawancin darakta campaign bai ci state ɗin shi ba, shugaban kasa bai ci state ɗin shi ba, ga sunan duka, har Tinubun ma bai ci ma state ɗin da ake tunanin state ɗin shi ba ne, bai kuma ci Lagos ba. So ya za a yi a ce wannan wai zaɓe ne aka yi wanda yake mai murɗiya a ciki? Shine abin ma ne yake ban mamaki. Wannan shine.
To, muna godiya.
To ya kamata a to shine kawai gudunmawar da nake so in bayar. Ya kamata mu haɗa kanmu gaba ɗaya Najeriya.
To
Ba wai mu kawo magana addini mu rubuta abin da ba, kowa ya addinin shi. Haka kawai nake gani ya kamata.
To, muna godiya mutanen Zazzau da wannan gudunmawa taka.
Yawa, lafiya.
To, bari mu ƙara wasu kiraye-kirayen sai mu ba dakta dama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za ta taimaki uwa.
To, Allahumma amin. Allahumma amin.
Masha Allah, kuma kana magana da Suleiman Adebayo ba.
To, Malam Suleiman, barka da shigowa.
Hello?
Eh, muna jinka Malam Suleiman, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baka jin mu?
Hello?
Baka jin mu ko?
Ina ga baya.
Ina ga Adebayo ya samu matsala.
Hello?
Muna jin ka. Ina jin kai ne baka To ina ganin kamar akwai matsala.
Baya jin mu.
Bari mu je watakila Adebayo idan layinka yayi kyau za ka sake dawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Garba.
To Muhammad Garba. Daga ina?
Kebbi State.
Daga Kebbi, to barka da shigo.
Koko Besse, Kebbi State.
To Koko, to bismillah. Ina jin ka.
Abin da kenan ina so in yi jawabi akan wannan gwamnatin mai shigowa.
To a taƙaice da Allah saboda ba mu da isasshen lokaci.
Eh, to a gurguje a yi hankali da gwamnatin nan da ta wuce baya, wanda ke ƙoƙarin wucewa in ce.
To ta shugaba Buhari?
Eh, a yi hankali da 'yan kabal ɗin nan da ake magana wayanda za su zo su hana ruwa gudu a cikin gwamnati. Wannan ya zama darasi gare mu baki ɗaya Najeriya.
To.
Dan an ɗauki sun ɗauki wasu matakai na banza da yuhi wayanda sun ka hana ruwa gudu a cikin Najeriya. Saboda haka ina fatan alheri ga wannan gwamnatin mai shigowa insha Allah.
To masha Allah.
Da fatar komi zai wakana yadda ya kamata.
Allahumma amin, Allahumma amin. Muna fata.
Na gode ƙwarai, na gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu je ga mai kira na gaba, watakila ko Adebayo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
To shi ma wannan ina jin ba ma jinsa, akwai tangarɗa ta layi. Na ji ma wata kuwa daga bayan inda yake magana, watakila ba cikin mutane yake ba, ko kuma kamar dai shawarar da ake bayarwa shine a riƙa rage a wato karan akwatin talabijin yayin da aka tabbata an amsa an daga lamba. Wa alaikum salam. Hello? Hello, muna jinki. Lafiya lau. To ki rage akwatin talabijin sautin. Sautin yayi yawa. To
ita ma muryar nata yana ta dawo.
To bari mu je ga dole mu datse wannan kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana Umar Gombe.
Na'am.
Awa. Kana magana da Suleiman Adebayo.
Yawa, to Suleiman Adebayo, barka da dawowa.
Masha Allah, saboda ina samun tangardar na'ura.
Eh, haka ne.
A yana maka fatan alkhairi da kai da babban bako da kuma abokin aiki.
To muna amsa.
A wasannin jariyar zai ma ɗaya zan ɗauki hankali na jaridar take magana akan wato tallafin nan da za a ce wata ƙasa ta ba Najeriya wanda za ta ba talakan Najeriya wanda zai rage raɗaɗin wato wannan matsaloli na harkar man fetur. To a zahirin gaskiya wannan tallafi to ba a cewa ba abun alkhairi ba ne, sai dai babban matsalar shine wato ita wannan ƙasa an saba ba da irin wannan tallafi, amma wanda ake ba da tallafin nan domin ya ji sauƙi ko kuma domin sa baya ganin wannan tallafi, musamman talaka, wanda gaskiya bai kamata ba a ce duk tallafin da za a ba a cikin ƙasar nan wato talaka sai dai ya gani a jarida ko kuma ya gani a gidan talabijin ko kuma a gidajen rediyo, wanda ba abu ba ne wanda ya kamata a ce yana faruwa a cikin ƙasar nan. Sannan shawarar da za mu ba wannan ƙasar da za ta ba da wannan kuɗaɗe, har ko za ta ba da wannan kuɗaɗe, muna kira gare ta dan Allah gar ta ba da wannan kuɗaɗe a cikin ƙarƙashin wannan gwamnati shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin duk tallafin da za a ba waɗanda suke kwashe tallafin nan suke amfana da tallafin nan har yanzu suna nan a cikin wannan gwamnati, suna nan zaunan su, kuma jiran suke yi irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe su shigo cikin ƙasar nan domin su kuma su san yadda za su yi su wawashe su zuba cikin aljihunsu, wanda kaga wannan babban ci baya ne kuma babban nakasu ne a cikin ƙasa a ce duk abin da za a yi na ci gaban talaka wa'annan bayan Allah ba sa barin wannan al'amari ya faru ko kuma shi talaka ya ji daɗin wannan abu da an ka aiwatar. Na haka ba ma goyon bayan wannan ƙasa ta ba da wannan kuɗaɗe a cikin wannan lokaci, ko za ta ba da wannan kuɗaɗe muna kira gare da ta bari sai wannan gwamnati ta haɗa nata iya nata iya nata ta sani inda ta yi, domin wa'annan masu kwashe kuɗaɗen nan suna nan. Amma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala idan wannan gwamnati ta zo Allah subhanahu ta'ala, duk wanda yake da irin wannan rayuwa, kada ka ba shi dama a yi wannan tsaya da shiya domin ci gaban ƙasar nan. Allah subhanahu ta'ala ya tada ku lafiya, ku tashi lafiya. Daga Suleiman Ali Bayo maganin dare.
To, Allahumma amin. Muna godiya, Malam Suleiman, da wannan gudunmawa taka. To, ina ga akwai dai ɗan lokaci kaɗan da za mu iya ƙara kira ɗaya zuwa biyu kafin mu naɗe taban shirin. To, ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, muna jinka. Lafiya, ka ɗaga murya.
Wannan Abdullahi ne daga Nasarawa State.
To, Abdullahi daga Nasarawa, barka da shigowa.
Yawwa, mun gode da babban bako, ce ma babban bako muna gaisuwa. Maganan da zai sa baki a ciki.
To, yana Maganan me?
Maganan da zan tofa albarkacin na a ciki, wannan maganan da babban bako ya yi, wannan gwamnatin da ta zo, gwamnatin da take kai ta kusa ta kare nan.
Muna jinka, bismillah.
To gwamnati ta yi mana alkawari da cewa ita in ta zo, in mutum dan kasa ne ya sayi mai ya wuce ₦50 an ci pepe, amma ga shi yau gwamnati za ta bar wajen, ta sake tana nuna mana da dama da cewa za a cire tallafin mai. To menene amfani zuwan gwamnatin kenan da ta yi ma talaka?
To, Allah. To, Malam Abdullahi, kamar muryar taka ta yi ƙasa ne sosai, ba ma jin ka sosai, amma dai mun fahimci saƙon da kuma gudumawar taka. Ina ga a gurguje za mu amsa waya ta ƙarshe kafin mu ba bakonmu damar. To, ga wani kira. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, yau ina jin muna da tangarɗa na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare? Eh, da wa muke tare?
To, layin ya katse.
Layi da ta katsewa, ya kamata mu ansa kira na ƙarshe ne kafin
Muna da mintuna 8 baki ɗaya 20.
Kafin mu naɗe tabarmar shirin. To, ba wani kiran da ya shigo. Dakta, ka ji kiraye-kirayen da aka yi, ga kuma tangarɗa ta wato layin da muka yi ta samu. Me za ka ce akan waɗannan kiraye-kiraye?
In ka duba shi da ya kira daga Zaria, yana cewa ba zancen addini ba ne. Wannan ya yi magana ne wanda ya kamata musamman a arewacin Najeriya mu duba.
To.
Wanda akwai manya da suka yi magana a siyasar Najeriya, musamman tun asali in ka duba tarihin arewa da shugabanninmu, abin da ya tashi daga lokacin su Sardauna, Sa'adu Zungur, su Aminu Kano, har zuwa lokacin Rimi da ya gwamnan Kano. In ka duba lokacin nan fa ba zancen addini cikin siyasa. In kai dan arewa ne, dan arewa kawai aka sani. Dan arewa arewa ne, kuma arewa ɗaya ne, ba wani zancen addini. In ka duba kamar yanzu baka misali, akwai ɗaya da ke cikin har yanzu kuma yana jin daɗin ya rayuwarsa cikin zancen arewacin Najeriya har yanzu cikin wannan zancen, shine wannan Bishop Kuka.
Kuka, Matthew.
Matthew Kukah a Sokoto. Ba za ka taɓa ji Matthew Kukah ya yi sukan wani shugaban ƙasa musulmi gashi gashi ba. Ana kiran shi taro da yawa je ya yi magana, kuma ya magana masu kyau, yana ba da tarihin arewa Najeriya. Baka taɓa cin irin kurakure cewa ya yi suki a kan zancen addini ko siyasa a kan ɓangaren addini addinanci ba. Tun da yake Sokoto ba wanda ya taɓa jibansa cewa me yasa yake Kirista a Sokoto. Catholic ne.
Haka ne.
Ka gane ko? Tun da yake Sokoto bai taɓa barin Sokoto ya je Kano a ce an zage shi ko an hana shi shiga Kano ba, ko irin kowane jiha a arewa, arewacin Najeriya. To kaga irin wannan muke so. In ka duba tun zamanin Sardauna, sha kiraye kiraye mutanen da suka zama tare da Sardauna, na sha faɗi lokacin da aka zo da za a yi wayan su bukuwa, za a ga duk 'yan Najeriya ga 'yan arewa ga baki ɗaya, shi Sardauna ya kira su ya haɗa su wuri guda. To in ka duba a wannan lokacin har aka samu wannan zancen ku da aka yi su Nzeogwu, ai duk tare suke da Sardauna. Ina da hoton da Nzeogwu yana hannu, in ka duba abin nan a status ina, ga Nzeogwu a hannun dama, ga wannan janar abin nan colonel a hannun hagun, shi abin nan Sardauna. Duk haka ya tara su ga baki ɗaya. Duk ba Inyamurai bane, ba musulmi bane, Inyamurai ne, Ibo ne, Ya ba su dama, abinci, ya ba su aminci, ya zauna da su duk baki ɗaya.
Amma ya ba su aminci,
To kaga yadda aka zauna a arewa kenan. To zancen da ya kawo zancen addini, in ka duba yanzu, a yi ƙoƙari mu cire shi daga cikin zancen mu baki ɗaya. Ni yanzu nan gaya maka, akwai wani wanda ya magana, na gan shi abin nan, yana wani activist ne, ce yanzu kai fa in kai krista ne daga arewa, ka sa kaftar da ka je Port Harcourt, kai ba a ganka krista ba, kai dan arewa ne kawai.
Eh, ɗan arewa ne ƙwarai kuwa.
Ba ruwansu. To me yasa in zancen siyasa ya zo baka san abin da yake ba, wanda kake tare da su ka baka mazauni, ka zauna ka samu kwanciyar hankali, me yasa wani zai zo ya tawo maka da hankali wanda kake?
Ya ce akwai yiwuwar ma da ya samu nasara ya yi watsi da su. Za a iya yadda da haka ko?
Ka gani? Za a iya yarda da haka, tun da shi duk in ka duba Peter Obi, zan shi in ka duba shi emotional intelligence ɗinsa, duk ɓangaren jikinsa, abin da yake nunawa, in ka karance shi sosai da philosophy ɗinsa, shi kawai kamar akwai abin da yake zukatansa da yake so ya gudanar in ya samu wannan shugabancin ƙasar nan. Saboda haka shi yana so ne duk da ƙarfi da yaji yadda zai shiga kawai ya samu wannan kujera. In dai siyasa za ka yi, ka san siyasa gasa ce, yana yiwa ka ci, yana yiwa ba za ka ci ba. Duk wanda ya zo ka sai ka kadara.
Shikenan.
Amma shi ba haka ya ɗauke shi ba. Ya ɗauke shi yaƙi ne na dimdimdin ɗaya da a mutu ko a raye.
Haka ya faɗa ma a cikin wancan.
To ka gani, wannan mutumin me manufarsa tun asali, me yake so ya yi? Da in dai ka duba shi sosai, ya so ya amfani da coci ne da krista ne ya samu ya biya manufasanta, ya cima burinsa, daga baya ya zo ya watsi da su. Yana yiwa haka. Dan siyasa dan siyasa ne, sai dai an gama cin kasuwa da shi ka san ina ne alƙiblarsa, mai gaskiya ne kuma da gaskiya.
Ta haka ne, gaskiya ne. Ina jin kamar dai sauran kiraye-kirayen ma sun yi ta samun tangarɗa ne, kamar wannan ya ɗauko maganar da kafara ta koran ma'aikata da ya ce ihu ne bayan hari.
Bayan hari abu ne da ya kamata a
To in ka duba shi, na so mu duba, yana yiwa ya zancen kabal.
Muna da mintoci 2.
Yana ya zancen kabal, duk lokacin da ka yi yin adalci baya yin leti. Inda adalci za ka yi baya leti. Wanda ya kamata a kora, in ka koro su, ka kore su, ko da kwana 2 za ka bar wurin, ka gane ko ka riga, in dai adalci kai, ka riga kai adalci. Amma za a ce me yasa ba kai shi akan lokaci ba? Akwai wanda suke hana ruwa gudu a wannan lokacin, wanda suna yiwuwa yanzu an kai file ɗinka, maimakon shugaban kasa sai su ɗauka su ɓoye. Shi kuma wanda yake can ya san abin da yake musu tsakanin abin da yake gudana tsakanin su da su, duk mu 'yan Najeriya ne, ka gane ko? Sai a ɓoye file ɗin. To sai watakila yanzu sun riga sun tafi, sun fara barin su tara kayan ina nasu, sun bar file ɗin a ofis ɗinsu, wani ya gani ya kai ma shugaban kasa, sai ɗau action a kai. Lokacin da file ya zo gaban shugaban kasa, shi ma za mu yi mai uzuri.
To.
Yes, za mu yi mai uzuri. Shi Buhari ɗin mutum ne ɗan adam, in ba baka ba, a shi ba almisira ba ne, almisira ya zai ya gane ba kawo gaban ka ba. Baka ji ba.
Yanzu sun fara kila miƙa masa fayil.
Watakila faɗin da aka ɓoye da wanda suke sane da shi, watakila wayansu ba musu da adalci, akwai abin da aka kasa aka raba su, ba su nasu ba.
Yanzu sun fito da
To yanzu sun fara fito da faɗin ana nuna mai.
To Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye.
To dakta, muna godiya da wannan gudunmawa taka daga
wannan To madalla masu kallon mu, duka duka anan zamu jalin zamun shirin na yau Juma'a da ma na satin baki ɗaya, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu ranar Litinin za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan mai ilmantu mun kuma faɗakartu. Da fatan za mu wuce ƙarshen mako lafiya, za mu yi sallar Juma'a lafiya, kuma za mu sha ruwa lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda dama ba bako bane ba a gidan namu a cikin shirye-shirye daban-daban. Sai kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudumawa daga bangarori daban-daban na ƙasar nan. Sai kuma ma'aikatanmu na cikin gida, musamman Suleiman da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris kuma ya sada mu da ku. To duka duka nan muke ban da ku, sai kuma mako na gobe ranar Litinin ku tare mu a cikin wani sabon shiri domin wato ganin mu ɗauke da wani shirin daban. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon.